Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da ƙara kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, haka zalika a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau dai mun kawo muku jerin jaruman masana'antar Kannywood waɗanda asalinsu ba Hausawa ba ne, da yarukansu kuma da ƙabilarsu. Lalle babu shakka in dai har kun biyo mu a cikin wannan bidiyo tun daga farko har zuwa ƙarshe, za ku ga jaruman da suke asalinsu ba Hausawa ba ne, waɗanda kuka sani da ma waɗanda ba ku sani ba. So amma kafin mu nutsa cikin wannan bidiyo, muna masu roƙonku da alfarma da ku danna mana alamar subscribing a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Marvel. Sanin kanku ne, masana'antar Kannywood masana'anta ce wanda ta haɗa maza da mata, mawaƙa da kuma wato 'yan fim duka a cikin masana'antar. Kuma kowanne daga cikinsu lalle akwai kalan yarensa, wa'anda yawancinsu Hausawa ne. Amma a yau mun zaƙulo muku wa'anda asalinsu ba Hausawa ba ne. Sanin kanku ne, a bidiyonmu na baya mun kawo muku jerin jaruman masana'antar Kannywood mata wa'anda asalinsu ba Hausawa ba ne. A yau kuma maza muka kawo muku. Na ɗaya ne daga cikin jerin jaruman shine Sani Danja. Sani Danja jarumi ne a cikin masana'antar Kannywood da ma Nollywood, wanda ya kai wajen shekara 20 a cikin masana'antar Kannywood yana gudanar da harkarsa ta fim. Haka zalika Sani Danja dai mawaƙi ne, sannan kuma actor ne a cikin masana'antar Kannywood. Yawancin mutane da dama suna ɗaukan Sani Danja a matsayin wato Bahaushe, amma maganar gaskiya Sani Danja fa ba Bahaushe ba ne. Sani Danja asalin yarensa shine Yoruba, wato Bayarabe ne, amma an haife shi ne a jihar Kano, garin Fage. Sannan sai jarumi na biyu wanda muka zo muku da su a cikin jerin jaruman masana'antar Kannywood wayanda asalinsu ba Hausawa ba ne. Na biyu shine Sadiq Mafia. Sadiq N Mafia ya kasance director, producer, haka zalika jarumi, yakan yi acting a cikin wasu fina-finan. Fina-finan kuwa da ya taɓa yin acting a ciki sun haɗa da irin su Nas a Duniya, Duniya Makaranta. Sannan kuma Sadiq N Mafia ya kasance Inyamuri ne, wato ƙabilar Igbo. Tun daga jin yanayin yadda yake furta Hausa a bakinsa, tun daga nan za ka gane cewa fa asalin Sadiq N Mafia ba Bahaushe ba ne, domin akwai fina-finan da baya iya faɗan Hausa, sai dai wani wajen ya yi Turanci. Tun daga nan za ka fahimci cewa lalle babu shakka Sadiq N Mafia fa ba asalin Bahaushe ba ne. Akwai fina-finai da dama da ya yi producing ɗinsu, irin su Da Kai Zan Zauna, irin su Abbana, irin su Bakandamiya, irin su Mijin Biza, irin su Nikaf, irin su wato Ƙalubale da dai sauransu. Sadiq M Mafia jarumi ne a cikin masana'antar, amma an fi saninsa a ɓangaren wato ba da umarni. Sai mutum na uku a cikin jerin jaruman da asalinsu ba Hausawa ba ne. Mutum kuwa na uku shine Salisu S. Fulani. Salisu S. Fulani ya kasance jarumi a masana'antar Kannywood wanda ya ɗau shekaru wato yana gudanar da acting a cikin masana'antar. Sannan Salisu S. Fulani ya kasance asalinsa haifaffen wato jihar Gombe ne, Najeriya. Sannan kuma Salisu S. Fulani, ko an gaya maka ko ba a gaya maka ba, za ka tabbatar da cewa fa asalinsa ba Bahaushe ba ne, domin asalin Sadiq S. Fulani ya kasance ƙabilar Fulani ne. Kuma daga ganin yanayin kamanninsa za ka tabbatar da cewa fa lalle babu shakka Fulani ne shi. Duba da ganin wato yadda zubin halittarsa ta kasance. Ya yi fina-finai da dama irin su Jaruma, Hafiz, Halimatu Sadiya, Yanayi, Ƙawayen Amarya, Ana Barin Halak Dan Kunya, da kuma Izzar So, wanda a yanzu haka yana fitowa a ciki. Sannan sai jarumi na gaba wanda shine jarumi na huɗu a cikin jerin jaruman, wato shine Alasan Kwalle.
Alhassan Kwalle ya kasance jarumi kuma jagora a cikin masana'antar Kannywood, wanda yana da mukami na chairman a cikin masana'antar. Alhassan Kwalle shi ma dai ya kasance asalinsa ba Bahaushe ba ne, amma yawancin mutane da dama suna mai kallon Bahaushe. Sai dai Alhassan Kwalle ɗin ya kasance haifaffen wato jihar Borno, wato Maiduguri, sannan ya kasance asalinsa Kanuri ne. Ya yi fina-finai da dama a cikin masana'antar irin su Basaja Basaja Gidan Yari, Juyin Sarauta da kuma Labarina da dai sauransu. Ya shahara a fim ɗin Labarina duba da ganin wato yanayin role ɗin da yake takawa a cikin wannan ƙayataccen shiri. Lalle yana nishaɗantar da mutane kuma yana burge mutane a cikin yanayin role ɗin da yake taka a shirin wato Labarina. Lalle babu shakka shi ma Alhassan Kwalle ya kasance asalinsa ba Bahaushe ba ne. Sannan sai mutum na biyar a cikin jerin jaruman da muka zo muku da su shine Abdul Amart Mai Kwashewa. Lalle babu shakka yawancinmu da dama mun san waye Abdul Amart Mai Kwashewa. Abdul Amart ya kasance yana ba da umarni, wato darakta ne, haka zalika producer ne. Sannan ya kasance haifaffen wato jihar Niger da take Najeriya. Ya yi wato directing ɗin irin fina-finai da dama irin su Manyan Mata da dai sauransu. Kuma Manyan Mata fim ɗinsa ne wanda yake haskawa a yanzu haka. Akwai fina-finai na barkwanci da ya directing a baya wanda daman already ya kasance ya ɗau shekaru a cikin masana'antar Kannywood ɗin yana directing, har ya samo asalin sunan Mai Kwashewa duba da ganin yanayin kuɗaɗen da yake samu ba kamar sauran daraktoci ba da suke masana'antar. Shi dai Abdul Amart Mai Kwashewa ya kasance Banufe ne, wanda kamar yadda na gaya muku an haife shi ne wato a jihar Niger. Saboda haka ya kasance a iyalansa ma sun kasance asalinsu Nufawa ne. Saboda haka sai mutum na gaba wanda yake cikin jerin jaruman da suka kasance asalinsu ba Hausa ba ne a wayanda muka zo muku da su, kuma shine mutum na ƙarshe. Haka zalika sananne ne, yawancinku da dama kun san shi, sannan kuma darakta ne. Mutum na ƙarshe da yake cikin list ɗin namu ko shine Hassan Giggs. Hassan Giggs yawancinmu da dama mun san shi kuma darakta ne. Akwai fina-finai tsofaffi da dama waɗanda suka kasance Hassan Giggs ne ya yi directing ɗinsu. A yanzu hakan ma akwai fina-finai da dama waɗanda shi ne wato ya yi directing ɗinsu, irin su Yahoo Boy da ma dai wato sauransu. Akwai fina-finai da dama wanda shi ne ya yi directing ɗinsu. Hassan Giggs shi ma fa ya kasance asalinsa ba Bahaushe ba ne. Asalin Hassan Giggs ya kasance ƙabilar Yorubawa, wato Bayarabe ne, amma kuma an haife shi ne a jihar Kano. Ya yi wato fina-finai da dama irin su Sadauki, Sarauniya, Hindu da ma dai sauransu. Hatta matar da wato Hassan Giggs ya aura ta kasance asalinta wato jaruma ce a cikin masana'antar Kannywood ɗin, sannan kuma ita ma fa Bayarabiya ce, kuma sunanta shine Muhibbat Abdulsalam, wanda sananniya ce a cikin masana'antar Kannywood, wanda kuma lalle sun shafe kusan shekaru 13 suna a tare. Wannan shine dalilin da yasa ake ganin cewa wato auren Hassan Giggs da kuma Muhibbat Abdulsalam ya fi wato kowane aure lasting a cikin wato aurarrakin da matan Kannywood suka taɓa yi. Lallai babu shakka, kamar yadda muka faɗa, ita ma ta kasance ƙabilar Yoruba. Lalle za mu so ku yi mana comment game da wannan bidiyo namu na yau. Sannan za mu so ku yi mana comment, shin wane jarumi ne daga cikin wayannan jarumai guda shida da muka lissafo kuka san cewa asalinsa ba wato Bahaushe ba ne? Duka-duka a nan muka zo ƙarshen wannan bidiyo namu. Kar da ku manta ku danna mana alamar nan ta subscribing da kuma alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Marvel.
Idan bidiyon nan ya burge ku, muna so ku danna mana alamar liking.